Salamu alaikum, sunana Adam A. Zango. Ina tare da Mustapha Bina Adam a cikin shirin Labari. Kuma masoyana, ku kasance tare da shi.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Labari Na. Shirin da ke jimirin karanto muku labaran abun kaico ko na ban tausayi ko kuma na abun al'ajabi. Duk domin ya zamo izina ya kuma zamo madubin dubawa ga 'yan baya. Don gudun kada su ma su afka cikin kududdufin kogin da na sani da nadamar abin da suka aikata a baya. To mai sauraro, a wannan karan shirin Labari Na ya zo muku da wata kyakkyawar tsaraba wadda za mu karanto muku labarin wata baiwar Allah wadda ta tsinci kanta a cikin halin tsaka mai wuya, cikin halin kunci da kuntata sakamakon rasuwar mahaifiyarta, ta kuma fada a cikin hannun matar uba wadda ta zamo mata bakar uwa kuma bakar inuwa, na yi mata shamaki da dukan wani samun farin ciki a cikin gidan mahaifinta. Shi kansa mahaifin nata bata bar shi a baya ba, domin sai da ta yi duk yadda ta yi wajen janye hankalinsa daga tarairayar 'yar tasa da kuma yi mata dukkan wani abu na sauke nauyin da ke tsakanin ɗa da mahaifinsa. Domin mahaifin nata yana da ɗan abin hannunsa, wato abin rufin asiri, gashi kuma ba shi da kowa a wannan lardin face wannan yarinyar da ya haifa, sai kuma ita wannan matar da ya aura a yanzu wadda bata haihu ba, kuma gashi tana kwaɗayin samun tarin dukiyar da Allah ya albarkaci wannan bawan Allah da ita. Domin idan ya mutu ba shi da wanda za su gaji wannan tarin dukiya tasa, sai wannan ya tasa kwalli ɗaya tak da Allah ya azurta shi da ita. Hakan ce ta sa ta yi duk yadda za ta yi, ta yi musu faraƙu tsakanin wannan yarinya da mahaifin nata, kuma shi kansa mahaifin nata bata bar shi ba sai da ta mallake shi, domin duk abin da take so shi za a yi. Shirinta na gaba shine mallake dukiyar da ya mallaka, kana ita kanta wannan yarinya ta san yadda za ta ga bayanta, domin kaga kenan babu ya babu uba, sai tarin dukiya a matsayinta na matar da ya aura wadda za ta mallake ita da 'yan uwanta. To mai sauraro, wannan dai shine somin taɓi ko kuma in ce matashiyar labarin da za mu karanto muku a cikin wannan shiri. A don haka sai in ce ku gyara zama kuma tso da akwatin rediyon ku gami da karkaɗa kunnuwanku domin jin yadda shirin zai kasance na wannan makon tare da ni gogon naku Mustapha bin Adam.
Ku ci gaba da sauraron shirin Labari Na tare da Mustapha Adam, kamar yadda ni ma nan Baba Chinedu na saurare shi yanzu nan.
Yo madalli sosai hai ni ma da baban Jauro a radio hai kulu kulu na nan ko shigen daji ne hai ina fakare da radio na ina sauraren Mustapha bin Adam a radio.
Sunana Malam Daushe mai da baibayi, ɗan gidan Sahura mai ɗan wake. Ku ci gaba da sauraron shirin Labari Na tare da Mustapha bin Adam. Ni ma Rabi Daushe mai da baibayi tare da Sahura mai ɗan wake, na yi lamo, na yi fakare, kuma na yi duƙi ina sauraro.
Labarin nata ya fara ne da labari cikin labari domin hakaito muku cikakken labarin abin da ya faru, sannan kuma sai ku ɗora hankulanku a cikin ma'aunin mizani domin tantance irin yanayin yadda al'umma ke rayuwa, ku kuma gano irin matsanancin halin da irin waɗannan yara ke tsintar kansu a ciki. Da farin farko dai sai ta fara da cewa wata rana Malam Lado ya dawo daga gona akan kekensa, inda ya ɗebo ciyawar da zai ba wa dabbobi, inda ya shigo gidansa yana waƙa shata ta bakan damiya. Bayan ya jingine keken nasa a jikin danga ya kuma zauna, sai ya ƙwallawa matarsa kira mai suna Talatu. Ta fito ta ce, "Malam, har ka dawo ne?" Kana ta tambaye shi labarin gona. Ya ce, "Ai Talatu, wannan shekarar da alama yabanya za ta yi kyau sosai, bisa yadda damunar take nuna alama ba kamar ta bara ba, domin wancan karan ruwa ya yi mana ɓarna, musamman ma ga mu da muka yi noman shinkafa a gona ta hayin kwari.
Domin gaba ɗaya ruwa ya tafi da ita. Amma wannan karan, bisa yadda wannan damuna take nunawa, alama dai amfanin gona zai yi kyau, za kuma a samu yabanya sosai insha Allah. Eh, haka muke fata. Talatu ta ce, to malam, Allah ya sa hakan, kaga har ma samu kayan da za mu kai birni mu siyar, mu kuma ɗan sami abin da za mu yi amfani da shi na yau da kullum. Domin na gaya maka bana fa in gona ta yi kyau, to babu shakka sai na je birni na yi sayya, don dukkan kayan ɗakin nan nawa ni gaskiya na gaya maka sai ka sake man irin na 'yan birni. Talatu kenan. To ai wannan abu ne mai sauƙi Talatu. Ai dukkan abin da zan yi don in faranta miki rai shine babban burina, domin ba ni da kowa a lardin nan suke. Kuma lokacin da na zo karatu ƙolanta, mahaifinki ya yi min halacci. Bai san daga inda nake ba, bai san kowa nawa ba, kawai bisa yadda ya yaba da hankalina da kuma karatu da nake yi da kuma yadda nake ta ƙoƙari wurin kyautata mu'amalata da mutanen wallan lardi naku. Hakan ce ta sa a matsayina na gardi na kuma ƙolo ya ɗauke ki sukutun da guda ya bani kyautar ki. Kin ga ko ai duk abin da kike so a Talatu shi za a yi. Malam kenan. Kai sai ana magana kuma sai ka dinga wani dawo da bara bane. Ni wallahi ba na son irin waɗannan maganganu da ke, tunda dai an riga an yi abun nan, to kuma yanzu kai ƙolan ne. Talatu kenan. Ai dole mutum duk abin da zai yi a rayuwa ya dinga waiwayen farkonsa, domin ita ce za ta dinga tunasar da shi irin matakin da zai taka da kuma yadda zai tafiyar da rayuwarsa nan gaba. To ni kaga ba wannan ba, mu dawo kan maganar mu. Lado ce, to shikenan, naji, yanzu dai kawo min abinci. Kin ga na sha aiki, domin sai da na tsaya ma na yanko wa dabbobin can ciyawar da za su ci. Dan yau ina ga daga yanzu ba zan sake komawa gona ba kuma sai gobe in Allah ya kai mu. Talatu ta ce, ai yau malam ban samu damar yin sanwa ba, saboda yau jikin nawa ya matsa min. Amma akwai kunu da aka kawo min daga maƙota, barin ɗan ɗauko maka. Shi ma ji ne zuciyata na tashi, na rasa abin da zan ci. Shi ne na aika gidan su Laure aka kawo min kunun, in ɗan samu ɗan ɗumama cikina ko na ɗan ji dama-dama. Malam Lado ce, to Allah ya kyauta, Allah ya sauƙi. Yanzu dai ɗauko min kunun sai na yi koda farau-farau ne da shi. In ya so sai na shiga gari na samo mana ɗan abin da za mu ci. Tunda aike yanzu dole ne sai an dinga yi miki uzuri. Talatu ta tashi ta shiga ɗaki ta kawo masa wannan kunun da ta rage. Nan take ya buɗe randar da ke gefensa, ya ɗebi ruwa ya zuba a ciki, ya kuma yi farau-farau kamar yadda ya ambata a baya. Bayan ya shanye ya ɗan nutsu, Talatu ta ce, Malam, dama ina so in gaya maka wata magana tun ba yau ba, sai dai kawai faɗanka nake tsoro shi yasa ban faɗa ba, amma abin yana raina. Malam Lado ce, Talatu, wace irin magana ce kike tsoron in gaya min don kar na yi miki faɗa? Talatu ta ce, kaga malam, wannan cikin nawa ya tsufa har ya wuce lokacin da ya kamata a ce na haihu. Yau kimanin wata 10 kenan, muna cikin na 11, har yanzu babu alamun haihuwan nan za ta zo. Hankalina ya tashi, na ji rannan da su gwaggwa suka zo suna ta cewa ko dai ajiya aka yi min a cikin cikin nan nawa ba ɗa ba ne. To ni kuma ina tsoron faɗa maka saboda irin waɗannan maganganu tun ba yau ba ka ce kar na sake faɗa maka irinsu, domin Allah shi yake yin komai. Muƙaddara cewa tsawon lokacin da muka daɗe muna neman Allah ya azurta mu da haihuwa, Allah bai bamu ba. To amma wannan karan kuma gashi Allah ya albarkace mu na samu ciki tsawon wata 10 zuwa na 11 ban haihu ba. To shi yasa kawai nake kau da kai, domin na san Irin waɗannan maganganu ba son su kake yi ba, shi yasa kawai nake haƙura ba na son gaya maka. Ni dai abin da nake tunani malam, ya kamata a ce ka tashi tsaye kai wani abu akan wannan cikin nawa. Don yadda na ji wallahi maƙota suke gaya mun, idan aka sami irin wannan matsalar ta jinkirin haihuwa, to wallahi ɗayan biyu ne, ko ga mahaifiyar ko ga ɗan. Wani lokacin akan rasa ɗaya daga ciki. Ni kuma gaskiya ina jin tsoro wallahi, hankalina ya tashi malam. Don Allah malam ka san yadda za ka yi. Malam Lado ya yi ajiyar zuciya, kana ya ɗaga kai ya kalli Talatu cikin wani irin yanayi na tausayawa. Gaskiya malam ya kamata a ce ka tashi tsaye ka san abin da za ka yi akan wannan cikin nawa. Malam Lado ya tashi daga kan ɓangoren da yake zaune a ƙofar ɗaki, kana ya miƙe tsaye ya ce, to gashi na miƙe, me zan yi miki? Talatu ta yi murmushi ta ce, malam kenan, ai ba irin wannan tashin nake nufi ba, zauna ka ji mu yi magana ta fahimta. Ya ce, to bismillah. Ya zauna kana ya gyara zama. Ina sauraron ki. Talatu ta ce, abin da nake nufi shine ya kamata a ce ka shiga cikin gari ka nemo min maganin da zan sha ko ina haifa abin da yake cikin nan nawa lafiya. Domin wallahi malam, dan dai kawai baka san abin da nake ji ba ne, amma a 'yan kwanakin nan in ka dubi yanayina za ka gani gaba ɗaya a firgice ba kamar yadda ka saba ganina ba. Wani lokacin kawai ina kawarwa ne domin kada ka fahimci halin da nake ciki kai ma ka shiga damuwa. Malam Lado ya ce, to ai yanzu na ji batu kuma haka zaki ce, kya ce na tashi na miƙe tsaye? To in na miƙe me zan wa cikin? Ƙarƙari fa sai dai ne masa tofi a matsayina na almajiri. Kuma zancen magani wajen wa zan je na samo miki magani a cikin garin nan? Zan yi iya ƙoƙari na in ga yanda za a samu mafita. Domin dai ni a matsayina na almajiri na yi iya ƙoƙarin da na yi wurin yi miki rubutu da kuma addu'o'i don ganin kin haife abin da yake cikinki. To amma kuma Allah ya kawo jinkirin haka har zuwa wannan tsawon lokaci. To ban san kuma wanne irin magani kike so in je in nemo miki ba. Waɗannan jike-jike dai da ake ta kawo miki nake hana ki sha kike ganin laifina ba su da amfani. Wani lokacin ma matsala ce ga ita kanta matar da abin da take ɗauke da shi a cikin cikin nata. Ni dai ban yi karatun boko ba, ban kuma zaman birni ba, amma saboda jin rediyo da nake a gona a koda yaushe, nakan ji ana ta magana akan irin waɗannan shaye-shayen magungunan gargajiya ga mace mai ciki. Amma ko kun ƙi fahimta, ganin kike yi ko so ne ba na yi. Ni kuma ina kare lafiyar ki ne da kuma abin da ke ɗauke da shi a cikinki. To ban san me kike so na yi ba Talatu. Abin nan dai ya kamata mu yi haƙuri mu farwala wa Allah, mu zuba ido mu ga iya tsawon lokacin da Allah ya ɗiba miki wanda za ki haifa abin da yake cikin cikin nan naki.
A, Rangila, ka zo kana ta rubza kuka da shekarunka da girmanka da komi.
Kwarkwar kawai ka rabu da ni, kai baka san halin da nake ciki bane. Wallahi tallahi wannan yaron Mustapha bin Adam shine gaba ɗaya an tare cikin takwakwalin tashin hankali da tausayi wallahi tallahi da wannan shahararren shirin nasa mai suna Labari Na wallahi.
A'a, labarin rediyo kawai sai ya zauna kana saurara ba rediyo kana ta san baɗan kuka.
Ba dole in yi kuka ba, ana gaya min labarin abin da ya faru da mutane tsakani da Allah abin da ya faru da su gaskiya da gaskiya, ba dole in yi kuka ba.
To ai kenan, sai ya zauna muwa mai ta kukan tare.
Kash mai sauraro, duba da lokacin namu ya kawo gangara, dole nan za mu yanke akalar shirin namu sai kuma a wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan labarin. Sai ni Mustapha bin Adam da na shirya na gabatar nake cewa maɗu a cikin wani sabon shirin na Labari Na a wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.